Ai duk abin da nake gaya miki, insha Allah ni ina so ko idan an tashi wannan bikin ko mutane su san cewa masoya ne suke aure. Saboda ni abin da na shirya na fi so sai ranar zan baki mamaki ba.
Kamar ranar ba za ta zo ba?
Ai in gaya miki, idan ranar nan ta zo, mutanen nan da maƙotan unguwar nan sai sun san cewa ana bikin masoya.
Allah ko?
Sai ma kuwa ko muke ki gayyata duka ƴan
Assalamu alaikum. Barkan ku dai.
Wa alaikum.
Na gaji. Ya sa na tashi tashi tashi, zo mana yaki do Allah. Yawa yarinya, abin da yasa na kira ki nan gefe saboda bai kamata in magana a gaban yara su ji ba. Saboda magana ce mai daraja, saboda ni mutum ne mai daraja. Ke ma kuma darajar ki isa na kira ki gefe. Kun ga wannan hirar da kuke akan hanya bai fa kamata ba. Kuna zubar da mutuncin ku ne. To shi yasa na zo zan rufa miki asiri, zan nemi mutuncin ki, in rufa miki asiri, in kai ki gidan da zaki zama mai mutunci, in aure ki. Saboda haka san ki nake yi 100%, zuciyata ta yadda ta gama kamuwa da san ki.
Lafiya? Me ke faruwa? Kin cika abin yara. To ki kwantar da hankalinki, idan ya ce ai mana aure nan da sati ɗaya, ai muna ƙaunar junan mu na gani. Ba dole sai an yi aure kowa ya sani ba ko?
Ai ba maganan aure ba ne ba.
Mutuwa aka yi?
Cewa yana so na.
Wa? Wannan tsofe-tsofe da shi, wannan dattijan? Mutum da yake shekara 86, ni ina shekara 22. Kawai dai akwai wani abu a ƙasa. Da can ƙarata, a wani wai a.
Bello! Kaga irin ta ka cuce ni, ka cuce ni, ka sa ya tafi. Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce.
Kin ga yarinya la zo mana yaki ka, amma dai wannan kwantsi nan ne, wannan ne ya bushe mata kunne, wannan shege kugunsa kamar na kare, wala kamar kugun kare, jin da ke tafiya. Dan Allah, din Allah ji wannan irin su ne da sun ga shiru a unguwa sai su hau sace sace. Yawwa. Yawwa, ni zan fita.
Shi kenan, shi mutum duk sai wani caccanzawa kake yi.
Ya mutum ba zai cancanja ba da kuɗinsa? Ha, ina da damar da zan cancanja a gidan nan. Na ji
Ji fa har wasu kaya ka sa masu guga ma.
To da sai zauna ni a ta goge ni, dole ni ma an sa gogaggun kaya. Saboda na ga inda kowa yake fantamawa a gari, ni ma dole in fantama.
Na ga da haɗin bauta kake fita a cikin gidan nan.
Yanzu kuma ga yanda zan fita ba, saboda yanzu ina da kuɗi na, da kuɗi na zan yi, ba ce wani taimakan ba. Ba fa kuɗin kowa ba ne, kuɗi na ne fa.
Dai ka saki.
Me kar mutum ice in ba da kuɗi dan ba zan bayar ba. Yawwa.
To wa ma maganan wani kuɗi?
A to ai na gani ne.
Oh, dan Allah ka ji Alhaji hada wai gyaran fuska.
Ya ba zan gyara ba ne? Wai me kika mai da ni ne? Dan iska kike so in zama a gari? In ta yawo ana nuna ni? Ha, dole ne in fantama na yadda raina ake so, saboda wannan gida dai gidana ne kuma dukiyar nan tawa ce.
Ah, kar ba ka sake ka ce za ka zagi. Duk da kuɗin nan dai da ni aka tara su. Sannan na aure ka nawa gare ka? Na ga lefe a leda bak ba ka kawo min lefen.
Ko ta roban da shi.
Yawwa, a cikin leda bak aka sako min turma a tafa kwa ɗaya da breziya ɗaya.
Ko ban ta, amma dai taimako ne ko?
Ka sa ga wani wajen kayan kuɗi.
Ai dai taimako ne kuma na yi jihadi. Allah ya san na yi jihadi. Da yanzu kina yawo wallahi kina tallan goro. Kawai ni
Shi da ba mutumin ƙauye har abada bai iya samun abin duniya ba. Shi kenan an shigo birni. An zo an yi gida kuma an samu kuɗi, da na yi magana sai kuɗi kuɗi. Kuma na ga tare muka zo a talaucen nan. Allah ya mana arzikin muna tare. Amma shi kenan magana kaɗan kuɗi. To wallahi na gano ka, sai na gyara ma zama a gidan nan. In Allah ya so ya yarda. In na harbo jirgin ka na gane me kake nufi.
Mu kaga a bari ka ji, ba wannan magana bace. Mota nake so ka kawo min ƴar ubansu mai kyau mai tsada, ta gani ta faɗa.
Wacce in dai na keta da ita a cikin gari za a kiyaye ni, za a ga ana kallon ana binta da kallo kamar na sato. Yawwa, irin ta nake so, dan ƙararriya, ka samu mai kala, mai fenti, mai kyau. Ka ji ko? Eh, giredi. Na gode. Wato abin da isa na ka ji nema wannan zancen, yaran zamanin nan idan ba kana nuna musu kai fa mai daraja ba ne, to ba za su ɗauke ka da daraja ba, sai ka nuna musu darajar ka ta kai daraja. Yarinya ce nake so in gaya maka, amma fa yarinyar nan na fuskanci hankalinta ya fi kan yaran nan. To na san matsalar dan ban amfani da dukiyata ba ne, amma yanzu inda na sa dukiyata zan yi maganin kowa a garin nan. Duk wani saurayi, ko shi ne saurayi na farko, zan yi maganinsa. Ka ji ko? Yawwa, to wannan shine dalili. Ha, na ɗinka kaya kala kala ga su nan, ina da ƙananan masu ma na so su, duk na san dabarun. Duk ka rabu da su, ka rabu da su. Sai na yi magani, sai na ci mutuncin samari. Eh, idan kana ji ana tsoho mai dakawa yara kashi, to ni ne nan. Zan ci mutuncin samari, zan ci mutuncin su samari, za su gamu da ni. Kai, wani irin iskanci ne, baka shaida ni ba ne ne? Mu haɗu da kai a gurin yarinya kuma ka zo ka riƙa wani baba, ni ne fa Alhaji Bawa. To inda ka zo haka ni ma na zo. Abinda ka zo ya gurinta ni ma shi kanu gurinta. Santa kake kuma ni ma santa nake.
Abinda na zo shi ma kai ma shi ka zo yi.
Ƙwarre kuwa.
Haba baba, me yasa ba za ka tsaya matsayinka ba?
Wani iri?
A gidan nan fa akwai zorawa, ka nemi zorawa sa'an ka ba.
Ce ma akai ban da rai? Ba ni da rai ni ko dutse ne ni? Kaje banza, sha sha sha. Sha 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 wanda bai san abin da yake ba. Kowa sai ya gwada kyansa yaro. Ana wasa da mai kuɗi ne? Talakan ka da kai matsiyaci ka zo ka ga mai kuɗi ka ce wani abu.
To bari mu gani. Ka zo kana ta surutu, kai dattijo ne, ka bari ka
Baba in kaka. A'a, amincin Allah ya tabbata. Kai, wannan kyakkyawa halitta. Baka baka ta fitowa sarauniyar mata. Oh, wannan shashan shashan wai wanda abin kiwa ya zo zai mun shashanci. Bayan kuma ni gurin ki na zo wai ya zo zai.
Baby. Sannu da zuwa.
Kaga banza na dariya.
Yawwa. Amma gaskiya kin burge ni domin kin san wanda suka cancanta da ke, yara ƙanana amma wasu an ji kunya.
Ci ubanwa. Ci ubanwa, ai gaya ma matar ku ce. Ai wannan matar mu ce. Kina ji? Abinda nake so kina ji. Yadda nake ƙaunar ki shi yasa tun safe na zo nan har rana ta buɗe ina gurin nan.
Kaga baba, dan Allah ka je ka nemi sa'anka. Na gaya maka gidan na ko zorawa da yawa, da su ka nema.
Ina da sa'a da ta wuce wannan.
A kaga da Allah ku dakata. Ni ka gani ƙaramin yarinya ce, sannan yana buƙatar kulawa a rayuwana Da kuma abubuwan da dai suka kamata.
Za ki samu.
Sannan ni gaskiya ba zan je gurin da zan yi takaba kwana kusa ba.
Takaba.
Saboda ni mijin da nake so gaskiya ba haka nake so ba.
Takaba mutuwa zan yi? Shekara ta wajen 68 fa na sa almakashi na datse 32. Na dawo daidai wannan ko ai yayi 40 ma.
Ka faɗa gaskiya mana.
Kai ma ka wuce 40. Ba za ki mutu da wuri ba.
Ke ta wace ce?
Eh, ni taka ce mana.
To,
Ka yi haƙuri da Allah baba.
To dad.
In ka ƙara ce mun daɗi, na dadira, na daddal, na dal. In ka ƙara ce mun daɗi, na
To ai sai ka bar gidan tunda ba gidan ku ba ne.
Kai gidan ubanka ne? Gidan ai ba na ubanka ba ne kai ma, ba dan iska yanzu ke wannan kike bi mutumin da ina tafiya iska na ɗaukar sa duk yunwa ta cinye shi ko koshi bai ba da ganin sa baya cin abinci. Wallahi za ka baya cin abinci wannan ina tafiya ji kafafunsa da Allah zai ka ce kafa bushiya. Ji kafiri fuskar sa kamar fuskar bunsuru far gashi a fuskar sa. Dan Allah kalle shi, Allah kamar ba dan kasa ba wallahi. Wallahi inda kika san bako. Wallahi tallahi yan gudun hijiran nan ne ina ji.
Ko da yaushe mutum kamar goyon goro?
Ke, Allah yana cika aje mu kulli na durowa.
Haba da Allah Alhaji. Ka shigo gida ya kace gidan maguzawa? Ko sallama?
Ki gani ina kika aje.
Yana nan akan standing mirror. Sai ka ce wanda kake shaye-shaye? Ka shigo mutane gida ba sallama ba komai. Anya!
Wannan wandan ai zai
Zai maka ni.
Sawa zan yi.
Wanki za ka yi?
Wane wanki? Zance za ni. Ina yarinyar da muka yi, ina da safe da muka yi sallama da ke.
Eh.
To ai yarinyar da zan aura na je gurinta, yarinyar nan ina tunanin ta tafi da ta narke a sauna. Tana fitowa sai ta wani watsi da ni, akwai wani ɗan iskan yaro wani shi mai da shi kansa buzu-buzu kamar kan bushiya da wani kansa ɗan kwai kamar kan kwai. Kawai sai na ga ta share sai ta yi gurinsa. Raina ya zo da ya ɓaci. Raina ya ɓaci.
Ai wallahi kaɗan ma ka gani. Ni yaron bai kyauta min ba. Da ɗaga ka iya a gaban ta ya buga ka da ƙasa. Ya karere ya ka zo ka gidan nan na yi maka ruwan dumi ka gasa jiki.
Wani irin buga da ƙasa? Wannan abin da ya ma gware mun buga da ƙasa da wannan.
Kai me yasa har abada baka da mutunci?
Ni mara mutunci?
To ina ka gan shi? In ba rashin mutunci ba, ni ba da ni aka gama faɗi tashin nan. Aka gama wahalar duniya sai yanzu da rufin asiri ya samu zaka ce zaka je ka auro min yan ciki na. To ba za ta shigo ba gidan nan ba. Bari ka jin gaya maka ba ma za su baka ba. Yarinya ta yaro ce.
Yanzu ki taimaka ki.
Kai bata ce da kai me za ta yi da kai?
Yanzu abin da nake so ki tashi ki ɗora min ruwan zafi ɗan wanka.
Wa?
Ke.
Dan baka da mutunci har ka ce wani ne zan dora ma ruwan wanka ka je gurin zance? Ni ne ma zan dora maka ruwa kai wanka ka sa wannan ta ba duka ga gudun ka tafi gurin yarinya ko? Saboda ka daina mun hankali.
Ni ne mara mutuncin?
Ka dai fita daga ido na.
Ni ne mara mutuncin?
Eh baka da shi na faɗa.
Da kika kuma faɗa.
Eh.
Shikenan.
In kuma da abin da za ka yi ka ɗau mataki.
Je kike je ai kin zame mun mutu ka raba da kin zame mun takalmin kaza je kike je ruwan.
Ba zan juna ba. Zan dai shiga ɗaki in kwanta. Kai kuma ka sha haushi wallahi.